Comrade Murtala Garba Katagum, a yau Allah sa gashi ka ziyarci ɗakin shirye-shirye na Radio LYB a wannan rana. A matsayinka na matashi ɗan gwagwarmaya a jihar Bauchi mai hazaƙa, wanda ka yi wannan gwagwarmaya ne ɓangaren tun da ɓangaren ɗalibai har zuwa yanzu, gashi kun shiga sahun manya a matasa ma a jihar Bauchi. Kwanakin baya an ga kana ta kira dangane da zanga-zangan rashin kyakkyawan gwamnati da matasa ke yi, har aka yi wannan zanga-zanga, ko ba mu ga hotunan ka cikin matasan da suka shiga wannan zanga-zanga ba, ko me ke faruwa?
To, da farko assalamu alaikum, ina maraba da al'umma da kuma wannan gidan rediyo na LYB. Gaskiya da na shigo na ji daɗi, domin yana da kyau a ce matasa sun samu wani kafa da za su buɗe wa matasa 'yan uwansu domin su isar da saƙo. Kuma wannan gidan rediyo zai taimaka sosai wajen ilmantar da faɗakar da nishaɗantar da al'umman jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya. So a madadin haka, da ni kaina da al'ummar jihar Bauchi da matasan Najeriya, muna muku godiya, kuma Ubangiji Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan aiki da kuka ɗauko, kuma Allah ya sa ku yi nasara. A based on tambayan da ka mun, haka ne. Halin da al'umma suke ciki, babu wanda bai san halin da ake ciki ba, kuma babu wanda baya kuka da halin da ake ciki. Mun kuma shirin shiga protest a baya kamar yadda ɗaukacin al'ummar Najeriya suka yanke shawaran shiga. To amma bisa zama da muka yi a die minute da hukuman tsaro na farin kaya da police da some major stakeholders, suka buɗe mana yadda al'amuran suke, kuma muka ga zahiri wannan zanga-zanga idan har mun yadda mun fito mun jagorance shi, da yawan mutane za su yi abin da ba daidai ba, kuma ba mu ma masu tsaron da za a iya kare mutane ganin cewa ba su yi ba daidai ba, kuma ba a san cewa wasu irin mutane ne za su fito wannan zanga-zangan ba, ba a kuma san cewa wani motive ne suke da shi a ransu ba. So sanadiyan haka ya sa muka yanke shawarin, domin ko da mun yi zanga-zangan ma ba za mu samu daman da za mu iya isar da saƙonmu ma shugaban ƙasa da duniya su ji ba, domin zai zama very chaos, don zai zama out of control. So a sanadiyan haka ya sa muka yanke hukuncin mu je mu yi taro da 'yan jaridu na duka gidajen jaridu a ɗakin 'yan jaridu na jiha NUJ. Mu gaya musu kokenmu, a ɗauka a sanar da shugaban ƙasa. Ina ga shi ne hanyar da muka bi mai sauƙi wajen isar da kokenmu, kuma muka roƙi sauran al'umma masu hankali da fahimtar zaman lafiya a jihar Bauchi da su yi haƙuri su zauna a gidajensu. Wannan zanga-zangan idan an fito ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Kuma cikin ikon Allah da hikimansa, duk abin da jami'an tsaro suka gaya mana da amincewan da muka yi da yanke hukunci da muka yi na rashin shiga, duk abin da suka faɗa mana sai ka gan shi yana faruwa kamar cewa dama sun kalli lokacin abun ya sa suka gaya mana. So su ma ƙungiyoyin da suka amince suka bi mu don ganin cewa ba su fito zanga-zangan ba, sai suka zo suna mana godiya.
Dangane da wannan batutuwa, har yanzu dai ana tsadan rayuwa a Najeriya, amma ba ku yi tunanin cewa za a samu wani matasa su yi turjiya a wani ɓangare ba ne ko ganin haka? Sannan saƙonkun da zuwa wajen shugaban ƙasa ita ce hanya wanda kuka zaɓa ko kuma hanya zai amfani?
Eh, a ganinmu wannan hanya ne da zai taimaka mana wajen isar da saƙonmu, domin inda mun yadda mun shiga zanga-zangan ma ba za mu samu daman isar da wannan saƙon a lokacin zanga-zangan ba, kuma zai jawo asaran dukiyoyi, zai jawo asaran rayuka. So sanadiyan wannan ya sa muka yanke hukuncin ba za mu shiga ba, domin mu tabbatar cewa mun kare al'ummarmu, ba a kashe wani ba, ba a jikkata wani ba, sannan kuma babu wani wanda ya rasa dukiyansa. Ko yanzu da kake kallo a jihar Bauchi, zanga-zangan da muka yanke shawaran ba za mu shiga ba, iya wanda suka fito Zuwa la'asar duk sun tashi ma daga zanga-zanga, simply because duk wanda ya kamata su shiga sun gane yana da implication, ba su shiga ba. Amma dai kuma duk da rashin shiga kuma da zanga-zangan da aka yi, ba za a rasa alfanu da shi ƙoƙarin shiga zanga-zangan ya haifar ba. Domin akwai tsare-tsare da wasu ƙuduri da shi shugaban ƙasa ya yi, wanda inda ba din yunƙurin matasa a ɗaukacin ƙasa za su shiga zanga-zangan ba, da ba zai sa yi ba.
To gashi kuma kana ce zanga-zangar zai jawo wani abu, amma yanzu gashi kana faɗan alfanu, irin alfanun da zanga-zangar ya jawo a ƙasa.
Eh, to ai yunƙurin shiga ɗin, in ka lura a yunƙurin shiga ɗin, shi shugaban ƙasa yana tunanin cewa wannan zanga-zanga bai san kansa ba, balantana ya san ina zai ƙare. Ya sa ya ce ga wasu ƙudurori nan bari ya yi domin ganin cewa al'umma ba su shiga ba. To mu a jihar Bauchi, ainihin ƙungiyoyin da suka ya kamata su shiga zanga-zangan mu ne muke jagoranta kuma da wasu a bayanmu, kuma mun yanke hukuncin ba za mu shiga ba, kuma wanda suke bin mu ma mun ce musu su haƙura.
Har yanzu matasa a Najeriya ba san ƙudurin da shugaban ƙasa ya bayan wannan ƙoƙarin zanga-zanga ko zanga-zangan da aka yi ba. Akwai wasu muhimman abubuwa ne da ya faɗa, ɗaya, biyu, ko kuma zai yi?
To, shugaban ƙasa ya yi magana, kuma maganan shugaban ƙasa gaskiya a matsayinmu na matasa ya zo mana da surprise da tsammani, ba irin maganan da muke tsammani shugaban ƙasa ya yi ba kenan. Mu da a tunaninmu duk ƙudurin da muke da shi muna tunanin shugaban ƙasa idan ya zo zai maganansa zai amince. Kamar jihar Bauchi, a cikin ƙudurorinmu muna roƙon shugaban ƙasa da gwamnati mai ci na tarayya ta dawo ta ci gaba da tonon mai da ta fara a Kolmani. Sannan akwai tsadar rayuwa, sannan akwai talauci, rashin aikin yi. Duk irin abubuwan da muke so a tunaninmu mutanen jihar Bauchi shugaban ƙasa zai zo ya ce ya amince da su kenan. Sai ya zo ya yi ta maganganunsa, wanda a cikin maganansa ni a matsayina na matashi abu ɗaya kawai na ɗauka, wadda shi ɗin ma sai in ya tabbata ya yi kyau.
Kamar me kenan?
Domin a maganganunsa da ba ma da hanyar da za mu iya samun shi mu gaya masa kokenmu, sai dai muka tara 'yan jaridu muka gaya musu domin su gaya masa. To sai zo ya ba da ƙofa ya ce yana so duka wa'annan matasa su zo su zauna da shi su gaya masa kokensu. To kaga at least kai da ka ba da saƙo, kaga saƙon maybe hala ba zai iya isa yadda ka ba da shi ba. To yanzu ka samu dama da za ka ba da shi kai tsaye. Ina da wani policies zai gaya maka, kai ma za ka gaya mishi nashi, kuyi arriving at conclusion, sai ka zo ka gaya ma al'ummarku.
Samu matsaya.
Eh, to amma a tunanina wannan daman da ya bayar din ma, har in ba a ce an samu ainihin matasa masu magana da yawun matasan ɗaukacin Najeriya ba, zai zama irin taron da aka yi ne da malamanmu kawai. A je a zauna a tashi, in sun dawo kowa ka ce masa me ya faru, zai ce maka ai ba komai. To yana da kyau a samu.
To ku matasa kun fi sauƙin shawo kanku wani abu a ɓoye ko don gani a baku wani abu a hannun dama a karɓa da hannun hagu.
Eh, to ai matasa suna suka tara. Kamar yadda kullum nake faɗa shine muna kira akan shugabancin matasa ko menene muke cewa ko mu ce matasa. Ba wai in totality muna maganan matasa. Matasa sun kasu kashi biyu. Akwai matasa da suke jajirtattu ne, haziƙai, sannan akwai matasa cima zaune. So dole maganar mu yana tafiya ne akan matasa jajirtattu wanda suke magana da yawun al'umma, kuma wanda duk maganan da aka yi da su za su dawo su faɗa ma al'ummansu, kuma mutanen da yadda al'ummansu suka ba su saƙo, in sun je wajen ba da saƙon za su kalli wadda ake gaya masa saƙon su gaya masa komin ɗacinta, saboda haka al'ummansu suka gaya musu. Sannan duk abin da ya gaya musu ko suka yi tattauna suka samu matsaya, zai zo ya tara al'ummansa ya ce musu ga abin da aka ce mun. To shine matashi mai hangen nesa, ba irin matasa.
Yanzu Yanzu zanga-zanga dai a Najeriya duka ya ƙare kenan?
Eh, kusan in ka lura yau duk babu jihan da aka ce tana zanga-zanga. Dama jihar Lagos, Kaduna, Kano Jos, kuma dukkansu su ma sun yi suspending, sun dakatar da zanga-zanga, sun ce suna jira su ji lokacin da shugaban ƙasa ya ba da dama su je su zauna su gaya mishi kokensu na kai tsaye. Kuma ina jan hankalin matasa, wannan abun da ake a sauran jihohi kamar yadda ya faru a nan ƙaramar hukumar Azare, that is Katagum a jihar Bauchi, ba abun da ake ce ma zanga-zanga ba kenan. Wannan abun kwata-kwata bai shafi zanga-zanga ba.
Me yasa?
Wannan zanga-zanga ya ce ka je ka ƙona sakatariyar gwamnati? Zanga-zanga ya ce ka je ka ƙona gidan wani? Zanga-zanga ya ce ka bugi wani? A ina ne aka taɓa ce a yi zanga-zanga haka? Dama mutane ne kawai wanda suna da motive ɗinsu na shirin fitowa suna su makale da sunan zanga-zanga su je su ci zarafin wani. Amma zanga-zanga a jihar Bauchi kama ai ba a yi ta ba, an janye zanga-zanga a jihar Bauchi.
Da kafin irin wannan zanga-zanga da ya faru a karamar hukumar Katagum, ku ina da ina kuka tsara za ku je domin gabatar da kokenku a jiha?
Da kamar yadda muka tsara, mun ce daga kofan stadium ne za mu kai ma gwamna letan mu dawo kofan stadium. Kuma bayan tattaunawa da jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki akan fannin tsaro, muka gane cewa irin mutanen da za su fito ba mu san abin da yake ransu ba, kuma ba za mu iya dakatar da su ba, kuma ba ma da masu tsaron da za su iya dakatar da su. Saboda haka muka canji shawarin fita, muka ce kar kowa ya fita. Duk ƙungiyoyin da suka yi alaƙa da mu kuma muka yi magana da su a dare kafin zanga-zanga, muka ce kowa ya zauna a gida, mu ma za mu je mu isar da saƙonmu ne ta hanyar gidan jarida. Wannan dalilin ya sa mutane ba su fito a Bauchi ba.